أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mun zo ci gaban bahasin da muka fara na ƙayyade iyali, lokacin da muka yi nuni da hanyoyin ƙayyade iyali da ake amfani da su, wanda muka kawo cewa akwai wanda suke amfani da zubi da ciki wanda yake bai halatta ba a bisa dokar musulunci, musamman koyar Ahlul, wanda yake diyya ce ga wanda ya zubar da ciki komai kankanta sai ya danganta da kwanakinsa har zuwa wata 4, diyarsa za ta zama cikakke ta mutum cikakke. Sannan kuma mun tafi mun kawo sauran hanyoyi da suka hada da azalu, wacce yake musulunci ya tabbatar da shi tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa ana yi, da kuma hanyar jinkirta aure da wasu suka ɗauka, wanda shi ma musulunci bai hana shi ba. Wanda ya jinkirta aure bai hana shi ba. Na musulunci ya mustahabbanta yin aure da wuri, wanda yake za mu zo ma'anar yin aure da wuri, musamman ma ga mace da aka jahilta. Wasu ɗauka yin aure da wuri shine tana shekara 9, dogaro da wato tarihi da yake na ahad da suka dogara shi wanda bai inganta ba, cewa manzon rahama ya auri matarsa, ɗaya daga cikin matarsa Ummul Aisha, cewa shekara 9, alhali tana shekara sama da 18 ne zuwa 22. So da haka wannan kuskure da aka samu a cikin duniyar musulmi, musamman ma kuskure ne babba, ya jawo wasu sukan aure yar shekara 9. Wannan ba shine aure da wuri ba gaskiya. Aure da wuri yana da ma'anarsa da za mu magana a nan gaba. Sannan kuma har ila yau kamewa gaban jima'i, shi ma muka ce musulunci bai da shi ba, domin hanya ce ta yakar halittar da Allah ya mutum. Ba zai ba musamman ma mutum ya kame daga wani jima'i alhali yana da aure. Dole ne ya zamanto akwai haƙƙin mace a kansa, dole ne ya kusance ta kamar yadda yake haƙƙi ne a kanta, dole ta kusance shi ta yarda da shi. Haƙƙi ne ta ɓangare biyu. Duk sanda mace ta nemi namiji tana buƙatar sa kuma ya zamanto lafiyar salau, to haƙƙi ne akan sai amsa mata, kamar yadda haƙƙi ne a kanta duk lokacin da ta nemi ya neme ta, ya zama tilasta amsa masa. Wannan haƙƙi ne guda biyu, ba kamar yadda yawanci ga malamai in sun hau mimbari ba haƙƙin da suke magana sai haƙƙin mace kawai ba, suna haƙƙin namiji kawai, ita kuma mace ba ruwansu da ita, kamar ita ba mutum bace kuma ba halitta bace. Wannan kuskure ne babba da aka samu daga mafi yawan malaman musulmi suna yin sa, wanda yake da yawa yanzu bisa bincike tabbatar da cewa kuskure ne. Kowanne yana da haƙƙi kan kowanne, musamman ayar Qur'ani da ta aka da cewa suna da haƙƙi su mata kwatankwacin irin haƙƙin da yake kansu. Wannan ya juya kenan duk sanda wannan take buƙatar shi kamar yadda yake buƙatar ta, tana da haƙƙi ya kusance ta. Na'am, musulunci ya zo da dokoki, idan ya kwana 40 tana neman sa bai nema ba, to akwai dokoki masu da musulunci tare da akansa. Wannan wani abu ne da ba, amma ba yana nufin ba ta da haƙƙi a kansa ba. Yin amfani da shi ma magani mun kawo shi. Yin amfani da tsallaken kwanaki, misali mace takan duba a cikin wata daga ran da ta yi tsarki za ta fara lissafin kwana 1, 2, 3 har zuwa kwana na 11. Ran kwana na 11 zuwa kwana na 17 a tsakiya kwanta yake sauka. Idan kwanta ya sauka ranar 13, idan akwai ruwan namiji a jikin mahaifarta, to ran 13 in kwanta ya sauko za su yi aure, domin zai kwana 2 bai mutu ba. Kamar yadda idan nata ya sauka kwana 13, idan kwan namiji ya samu nata kwan kwana 13, 14, 15, to zai yi auren sa har zuwa 17. Shi sa ita dan suke ɗaukar daga kwana 11 daga ran da ta tsarki ta lissafa zuwa kwana 11 har zuwa kwana 17, to sai su nisanci kusarar juna a wannan lokaci har kwan ya zama ya sako ya yi kwana 2 ya lalace. Saboda haka in kwan namiji ya samu zuwa mahaifarta ba zai aure shi ba, bantana a sami ɗa. Saboda haka wannan hanya ce da ake ɗaukar ta kuma ta yi amfani ga mutane da yawa. Sai dai yawanci masu haila suna da kashi uku ne. Akwai mai lokaci da adadi, akwai mai adadi kawai, akwai wacce ba ta lokaci ba ta da adadi. Ya fi wacce take tana da lokaci da adadi amfani shi wannan formula din. Don haka sai su sani cewa mai wannan irin yanayin haila ita take da amfaniwa da wannan yanayi da wannan tsari na ƙayyade iyali. Hukuncin ƙayyade iyali, dukkan musulmi sun tafi akan halal ne in banda yan kaɗan daga ciki wanda suka kawo dalilai daban-daban.
Kuma wayanda suka kawo dalilai ɗinsu dalilai ne masu rauni. Kuma za mu ga har ila yau ba ma kawai musulmi ba, kamar sauran addinai irin Kiristanci, shi ma ya tafi akan haramcin da iyali, haramci mai tsanani, yana gaba da shi, da hujjoji da suka yi amfani da su, wanda su ma gaskiya hujjojinsu da na bi na ga cewa ba su da ƙarfi sosai hujjojin, kuma ba su da dalili ma akan ƙayyade iyali. Wayanda suka tafi akan haramci suna cewa haƙƙi ne na kowane mutum ya a samar da shi. So da haka ƙayyade iyali yana nufin kaki ba wannan mutumin da ya kamata a samar da shi haƙƙinsa. Wannan dalili ne mai rauni sosai, domin haƙƙi, idan aka yi maganar haƙƙi, ana maganar kan wanda yake samamme ne. Kuskure na farko da suka yi kenan. Idan ya kasance haƙƙi ne, to ana maganar haƙƙi ne gun wanda yake samamme. Wanda yake bai samu ba shi da wani batun haƙƙi magansa ba ma ma'ana ka ce haƙƙi ne a samar da shi. A ina ya samu haƙƙi a samar da shi? Domin haƙƙi ana magana ne ga samamme. So da haka wasu kuma sun mai da shi haka, maimakon su ce haƙƙi ne na a samar da shi, suka ce haƙƙi ne na al'umma a samar da wani a cikinta. Idan an ƙayyade iyali yana nufin an ƙi samar da shi. A nan ma sai mu ce al'umma tana da haƙƙi ne idan haƙƙin da ya zamanto ya ta'allaka da ita ne, amma ba ta da haƙƙi idan haƙƙi ya ta'allaka da rashi ne, domin rashi ba iya ba da haƙƙi. Wato abin da babu shi baya zama haƙƙi, abin da yake akwai shi ne yake zama haƙƙi. Misali, a ce al'umma tana da haƙƙin ta samu aiki, tana da haƙƙin ta sami walwala, tana da haƙƙin ta sami irin wannan abubuwan. So da haka abubuwan da suke haƙƙi ne nata wasu abubuwa ne wanda suke sun shafi wani nau'i na mallaka, don haka sai aka kira shi haƙƙi. Wani abu ne wanda yake tabbas tana iya mallakar su ta wani ɓangare, ko da aiki ne wanda ake iya gani ba iya ganin shi a fili, ko kuma wani abu ne wanda yake sami ana iya gashin shi a fili, shine ake kawo shi batun haƙƙi. Dalili na biyu, suna ce an kwaɗaitar a littafi da sunna cewa a samar da 'ya'ya. Wannan ma sai mu ce musu ba su da wani dalili gamsasshe akan wannan, domin sunna ta nuna cewa ana da haƙƙi tsakanin ma'aurata, suna da haƙƙi su ƙayyade 'ya'yansu, suna da haƙƙi su ƙayyade iyakacin abin da suke so su haifa. Don haka ba wanda yake da haƙƙi ya zo ya ce sunna kuma ta abin nan. In yana da dalili akan suna sai ya kawo. Batun cewa sunna ta kwaɗaitar da yin aure ba shi ne dalilin kuma cewa bai halatta a ƙayyade, bai halatta ba rashin ƙayyade iyali, wato ta yadda ƙayyade iyali zai zamanto haram. Domin dalili baya iya zama dalili akan wani maudu'i daban, ba iya zama dalili akan wani maudu'i daban wanda ba shi yake magana akai ba. Maudu'in wannan hadisai suna magana ne kan kwadaitarwa kan yin aure da rashin zama da nisantar zama ba aure. Wannan dalili ne daban. Amma bayan an yi aure, shin haƙƙin kawo namiji ko mace ko 'ya'ya a duniya, wannan wani abu ne, magana ce daban, tana buƙatar a samu wani dalili daban domin tabbatar da ita. Sau da haka wannan ba zai zama abin nan ba. Wasu kuma suka ce a karahiya ne, ba su ce haram ba ne, sun ce karahiya ne. Su wayannan sun tafi akan cewa na ga duka alamu wannan shi abin da mai Ibn Hazm al-Andalusi shi ma tafi akai, karhanci ba haramci ba, saboda misalin da ya zo a littafinsa na gona, wanda muka ce shi ma ba dalili ba ne, domin kiyasin gona da mahaifa baya zama ɗaya. Sannan kuma ko gona idan ya zama ruwa zai cutar da ita ko ba ta buƙatar ruwa, ba ma'ana a zuba mata ruwa, hasali ma idan ya yawa zai kashe shukan ne. Wannan kiyasi ne wanda yake mu ba mai yarda da kiyasi a cikin addini ba. Wasu kuma sun kafa hujja da hadisai cewa an ce a aure a yawaita, don haka idan mutum ya ƙi kawo 'ya'ya da yawa bai yawaita ba. Sai mu ce wannan hadisin ba yana nufin a yawaita ta ci barkatai ba, ba tsari. Domin hadisai da yawa sun tafi akan cewa, musamman magana Imam Ali mai hikima da yake cewa ina haɗa ku da Allah, wanda yake shine ƙarshen maganarsa kafin ya bar duniya, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah, ku tsara lamarinku. Da maganarsa da yake cewa ƙarancin iyali ɗaya daga cikin abubuwan da suke taimakawa mutum samun sauƙin rayuwa ne. Wannan ya nuna cewa babu wani dalili akan cewa mu fahimci ku yi aure ku hayyafa tana nufin wanda yake son ƙaide iyalinsa ba shi da haƙƙi, kamar yadda wanda yake son ya yada iyalinsa ya haifo 'ya'ya 40 shari'a ba ta hana shi ba, ta ba shi dama. Hakan wanda yake son ya haifi 'ya'ya ɗaya, ɗa biyu, ɗa uku, 'ya'ya uku, huɗu, shi ma yana da haƙƙi kuma shari'a ba ta haramta masa ba. Don haka hadisan da suke kwadaitarwa Kan haihuwa suna nuni ne zuwa ga cewa a yi aure a yayyafa domin samun jama'a ta gari, musamman ma a wancan zamani da mai tsira da aminci ke magana. Zamani ne da al'ummar musulmi take da yawan makiya, ta kuma da karanci. Saboda haka ya zama dole wato kan daula da hukuma su kwadaitar wajen samar da mutane da yawa. Za mu ga wannan hata da ƙasar Farisa a yanzu tana cikin wannan yanayi da suke kwadaitarwa kan samar da yaya da yawa. Amma misali lokacin da suka yi yawa kuma ya zamanto ba sa buƙata, sai suka kwadaitarwa akan samar da yaya yan kaɗan. So da haka shari'a tana da rayuwa, ba matacciyar abu ne, tana da bin zamani da waje ne da buƙatar ƙwararru su zauna a cikin kowace al'umma su gani me ya kamata yanzu, kwadaitar da mutane kan haihuwa da yawa ko kwadaitar da mutane kan haihuwa kaɗan. Wannan abu ne wanda yake ta'allaka da zamani da waje. Idan al'umma ta yi yawa, yawan da zamanto fasadi ne yawanta, sai a karanta ta. Idan al'umma ta yi kaɗan, ta da kaɗan ɗin zai zama fasadi ne a cikin al'umma, sai a yawaita ta. Al'ummar da yaƙi ya cinye, ba ma'ana ka ce ta da iyali, sai dai ka me ka ce ta kwaɗaita, ka kwaɗaitar da ita ta yawaita. Al'ummar da take cikin baƙin talauci da rashi da rashin tsaro da rashin aminci da lalacewar tarbiyya da abubuwa, kuma ta rasa hanyar warwara ta yadda karanta iyalin ne kawai zai sa misali kowane gida iya samun dogaro da kansa wajen tarbiyyantar da 'ya'yansa da iya control. Wannan al'umma ce abu ne na hankali a ce ta kayyade iyali. Saboda haka babu ma'ana, musamman ma wasu da suke ganin cewa ƙarancin iyali kamar wani abu ne wanda yake a takaita wato rashin dogaro ko kuma yankewa ne daga da kuma yanke ƙauna daga samun abin da Allah ta'ala ya arzuta mutane da shi, ko kuma tsoron kada ya zama bai saba. Wannan duk ba dalili ba ne, saboda kan abin da muka kawo cewa shari'a tana buƙatar tsari, tana buƙatar hankali, tana buƙatar ilimi, ya zama su suke hukunci a cikin al'umma. Al'ummar mu, abin takaici, za mu ga mun saba da ta ci barkatai. Duk abin da ya zo ya kamata a kalle shi ta fuskacin ilimi. Ko da irin Facebook da sauran abubuwan tashoshin sadarwa, idan mutum ya duba zai ga takaici da wani ya rubuta wani abu sai wasu su yi zagi, wasu kuma su yi suka, wasu kuma su abin nan aibata shi. Irin wannan, me kuma a nemi dalili na ilimi, su su dogara da ilimi, shi dogara da ilimi, sai a samu warwara, sai zamanto babban haushi, abin takaici, sai zamanto wani irin jawi, wani irin yanayi mara daɗi shi ne ke mamaye da kwakwalen al'umma. Saboda haka yana da kyau komai a kalle shi ta fuskacin ilimi da tunani da hankali. Wannan shine asasin shari'a musulunci da Allah subhanahu ta'ala ya umarni da shi, musamman Qur'ani da yake cike da umarni da hankali. Don nake cewa za mu dakata a nan sai wani lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.